Ra'ayina, matsalolin dai suna nan wurare biyu ne, da mazan da matan duka suna da matsaloli sosai. Abin da ke faruwa yanzu, mu waɗansu 'yan matan muna son ready made husbands, kamar mutum da ya riga ya gama ayyukan shi, ya sarrafa rayuwar shi, ya gyara komai da yake so, sai mu samu irin wannan mu aura. Amma kuma rayuwa ba haka yake ba. Rayuwa ana kan fara daga wani stage ne ya kai wani stage domin a samu ingancin rayuwa. To wasu mazan kuma, to ga su nan dai, za su zo maka da karya, a nuna maka ai ga abin da ake da shi, ga abin da ake yi, bayan kuma ba haka ba ne. Domin kuma mu 'yan mata mun so haka ɗin, shi yasa yanzu rayuwa zama na ƙarya. Ba wanda yake da ma gaskiya yanzu a duniyar nan, masu gaskiya kaɗan ne. So yanzu abubuwan da ke faruwa dai both sides ne ni nake gani. Ba wai laifin mata ne ko maza ba ne, kowa ma na da laifin shi. Da kuma abin da ke sa rashin aure shine abubuwan da na faɗa. Amma wani lokaci yana faruwa da ta matan ne sosai, sabida mu mun sa kwaɗayi a gabanmu. Ba ma so mu ji wani jiki ya girgiza mu yi aikin abin da zai taimaka mana, mu tashi muna businesses ko entrepreneur ɗin nan, muna taimakawa kanmu. Muna so kawai mu samu, kawai mu kama, eh mun samu. Ba ginawa daga ƙasa, sai dai mu kama daga sama, kuma baya faruwa haka. Abin da kuma ke hana 'yan mata aure yanzu kenan. Wai ake cewa mata sun fi maza yawa, wannan ƙarya ne. Akwai matan, akwai mazan. Amma kuma matan, abin da ya sa ba a samun auren shine rashin natsuwa. Da kuma wani lokaci dressing mood ɗinmu ma yana contributing. Akwai namijin da zai ganka zai ce yana son ka, amma sabida waɗansu dressing da kake yi ba ka fita da kyau, da kuma ba ka dressing decently, yanda zai ga kaman a wannan matan aure ne fa, ya kamata in zo in same ta, in sami iyayenta in aure ta. Amma waɗansu abubuwan da muke sa yanzu, to sai taimakon Allah. Da kuma wasu matan masifa ne yayi yawa. Ana ganin ka daga gida kana da masifa sosai. Ba namijin da zai so ya ɗauki macen da take da masifa ya sa a cikin ɗaki ci as matan shi. Shine matsalar. To na gode.